أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi na Ahadari mai albarka, da fatan Allah ya sa abin da za mu faɗa ya amfane mu, ya amfani duk wanda zai saurare shi. Idan har kuskure ya faru ciki, muna fatan Allah shi yafi mana kuma ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba. Inda za mu tashi yau shine faslun fi bayanil gusuli, wato wannan fasali zai muna bayani a cikin wankan janaba. Su'al, tambaya: kan fara'idul gusuli, farillan wanka guda nawa ne? Jawab, amsa: fara'idul gusuli arba'atun, farillan wanka guda huɗu ne. Anniyatu inda shuru'i, yin niyya a wajen shiga wankan, lokacin da zaka fara wanka. Niyya ko ga zuciya aka yin ta, anniyatu mahallu hal qalbu, ga zuciya ne ake kulla niyya. At-talaffuzu biha bid'a, faɗin ta ga baki bid'a ne. Abu ni wato farilla ta biyu al wal fawru, da gaugawa, kenan mutum yayi wankan shi cikin sauri yayi ya gama. Wa ni wato farilla ta uku shine addal waddalku, da cuɗanyawa, mutum ya murza jikin shi lokacin da ya zuba ruwa. Niyya ta huɗu shine wal umumu, da game jiki da ruwa, wato idan ko ina jikin shi ya samu ruwa. Wannan shine farillai guda huɗu wato na wankan janaba. Sai tambaya ta gaba: kam sunanuhu, sunnonin shi guda nawa ne? Sunanuhu khamsatun, sunnonin wanka guda biyar ne. Gasalul yadaini lil ku'aini, wanke hannuwa zuwa wuyan hannu, ƙarshen wuyan hannu kenan, ƙarshen tahin hannu. Kal wudu, kamar dai yadda ake yin arwalla, iyakan nan yake wankewa da farko. Abu na biyu wal malwalatu, da kurkuren baki, yadda yake sunna cikin arwalla sunna ne cikin wankan janaba. Na uku shine wal istinshaqu, da shaƙa ruwa, sunna ne a cikin arwalla kuma sunna ne a wajen wankan janaba. Sunna ta huɗu ita ce wal istinsaru, da fyacewa, shi ma sunna, fyace ruwa sunna ne cikin arwalla kuma sunna ne cikin wanka. Wa gasar simakhil udhuni, da wanke kafar kunne, bakin kafar kunnen nan a wanke ta. Sai ya tambaya ce: ma iya simakhul udhuni, menene simakhul udhuni? In ka ce simakhul udhuni, menene simakhul udhuni? Amsa ita ce wa hiya suqbatu ad-dakhila fi ra'si, shine wata kafa ce mai shiga a cikin kai. Kafan nan mai shiga cikin kai ita ce simakhul udhuni. Kenan ka wanke bakin kafa, ba wai sai dole ka sa wani abu cikin kunnen ka ba, ka wanke dai bakin iyakan inda ya ka kai ya zama ya sanyi ya taba shi nan yin ruwa. A tambaya ta gaba: hal yajibu ala safahatil udhun shay'un, shin akwai abin da wani abu wanda ya zama wajibi a yi mafatun kunnuwa? Mun ji simahul udhun shine kawai kunne a wanke bakin ta iyaka inda yatsan kake kai, to su fatun kunnuwan fa? Amsa ita ce wa amma safahatul udhuni, amma ita fatar kunne, fa yajibu ghaslu zahiriha wa batiniha, wajibi ne a wanke cikinta da bayanta. Wankan shi da ma ne za ka yi, to cikin fata kunnen nan cikinta da bayanta wajibi ne zan ka wanke shi. Tambaya ta gaba: kan fada'ilu gusuli, mustahabban wanka nawa ne? To sai mu lura, mustahabban wanka nan ne siffar wanka take, mustahabban wankan jaraba nan ne siffar wankan jaraba take. Yace kan fada'ilul gusuli, mustahabban wanka nawa ne? Amsa ita ce wa fada'iluhu, mustahabban shi sab'atun, guda bakwai ne. Na farko albidayatu bi ghasalin najasa, fara wanke najasa, mutum ya fara wanke najasa shi. Bayan can cikin sunnoni ya ce maka ka wanke hannuwanka tukun kahin ka shigar da su cikin abin da za ka yi wanka. Ko da buta ce, ka karkato ka wanke hannuwanka da farko iyakan tsawon tahi, sannan ka wanke kazanta, summa zakari, sannan ka wanke zakarinka. Fa yanwi indahu, mutum yayi niyya wajen wanke zakarin nan, yayi niyya cewa wato ya wanke janaba ga wannan zakari. In wanin wannan shine in ka wanke al'aurarka, yanzu sa'an da ka wanke kanka ka ci gaba da wanka na janaba din, ba sai ka sa ba za ka taɓa al'aurarka ba, saboda wannan wanka in ka gama shi kana iya yin sallah da shi, kana iya yin wata ibada duk da ake yi da alwala kana iya yi da shi. Amma bayan ka wanke kazanta, ka wanke zakarinka, sai kuma ka dawo wajen wankan, kana cikin wankan kuma ka taba zakarinka, to in ka gama wannan wanka in za ka sallah ka yi arwalla.
Ko in zaka wani abu da an ka shar'anta arwalla gare shi, to ka sake arwalla, saboda ka taɓa zakarinka bayan wankewa na farko. Shi yasa ce kai niyyan wanke janaba ga wannan zakari lokacin da zaka wanke shi, saboda in ka wanke shi yanzu in ka dawo wanka ba za ka taɓa shi ba. Abu na gaba shine summa a'dha'il wudu'i, sannan mutum ya wanke gaban arwallan shi marratan marratan, shudi guda guda. Gaban arwalla ka yi ka wanke su shudi guda guda. Ka wanke zakarinka kamar ka yi wanka mai wankan janaba, sannan ka yi arwalla ta shine wankan janaba shine tsalkin, sannan ka yi arwalla shudi guda guda. To yanzu wannan arwalla in ka gama in ka yi wankan janaba ba za ka taɓa zakarinka ba, ka ta ishe ka sallah. A summa a'la jasadihi, sannan mutum ya wanke tsagin jikin shi na sama yayo ƙasa. Wa taslisu gasalin ra'asi, sannan ya wanke kanshi so uku. To nan wanke kai so uku da su shi ya kamata ya rigai ambata, tunda sai ka wanke kanka so uku sannan ka wanke tsagen jikinka na dama da na hauni, ka wanke gaba da baya. To wajen wanke kan nan kuma ana son ya zama kada ka kwaso ruwa kai tsaye ka zuba ga kanka wajen wankewa. Mutum ana so ya taɓa ruwan ya ga hannun shi yayi sanyi sai ya murji kanshi, namiji ne ko mace, ya murji kanshi sai ya sanyi duka ya game kanshi kenan, saboda kowane gashi cikin kafa yake, gashin mutum cikin kafashi suke. In ka yi wannan murza na farko sai kawayen gashin ka su ruhi. Yanzu to ko ka kwasa ruwa ka zuba ba za su shiga kanka ba, sanyin ruwa ba zai shiga kanka ba, ya zama wankan ya zama dalilin ka mashina ta kama ka. Amma in ka kwasa ruwa kai tsaye baka ba tare da kayi wannan murza ba ka zuba kanka, shina iya ruwa sanyin ruwa ina iya yiwa sanyin ruwa ya shiga cikin kawayen gashin ka sai mashina ta kama ka dalilin wannan wanka. Wa ta'mimul shiqqi jasadihi al-aymani, sannan ya game tsagin jikin shi na dama da ruwa. Ya taqdimu kai taqdimu shiqqi jasadihi al-aymani, ya gabatar da tsagin jikin shi na dama wajen wankewa. Bayan ya wanke kan shi so uku, to ya fara wanke wajen dama sannan ya komo wajen haune wanki. Wa taqlilul ma'i, da ƙarancin ruwa alal udwi akan gaban wankan nashi, kada ya bata ruwa da yawa wajen wankan. Ya yi wanka da ruwan da lalle suna isan shi su game jikin shi ko ina ba tare da sun kasa ba, kuma ba tare da ya yi wanka ya bar tafki inda ya yi wanka ba. Na'am. Sai tambaya ta gaba, ma hukumar nasiya lum'atan, menene hukuncin wanda ya mance lum'a au uduwan ko wata gaba min jasadihi daga jikin shi bai wanke ba, wani wuri daga jikin shi bai samu ruwa ba shine lum'a, ko kuma ya bar wata gaba, kamar misali bai wanke kunnuwan shi ba, ko kuma mutum ya yi wankan janaba bai wanke kanshi ba, musamman gaba ɗaya ya yi wankan bai wanke kanshi ba. Ana samun jahilai daga cikin mata wanda ba su wanke kai, wai in sun yi kitso ba su sai su yi wanka ba su wanke kai ba. To duk wanda ta yi wankan janaba ba ta wanke kanta ba, wankanta bai ba, in ta yi sallah ba ta da sallah, dole ne a wanke kai. Na'am. Wa man nasiya lum'atan, wanda ya mance lum'a au udwan ko wata gaba wadda bai wanke ba cikin wankan shi, min gasali daga wankan shi, ba dara yayi gaugawa ila gasali zuwa ga wanke wannan wuri da ya bari ko wannan gaba, hina tadhakkurihi lokacin da ya tuna yayi maza maza ya wanke, walau ba da shaharin, ko da bayan wata guda ne. Mala ya ce ko da bayan wata guda, zangon ya ɗiba ya yi tsawo, kayan wata guda ai wata janabar ta samu an koma an yi wani wankan. To a taƙaice dai, wato idan mutum ya yi wankan janaba ya bar wani wuri inda bai wanke ba, sai ya ga wurin sai ya manta, sai da baya tuna, to ya wanke shi ko da an yi kwanaki ne ya wanke wurin. In ya wanke dabara inda ya ga lum'atan, wankan shi ya yi amma ya sake sallolin da ya yi daga wannan lokaci zakkuwa lokacin da ya tuna ya wanke din. Sai tambaya ta gaba, hal yu'idu ma salla qabla zalika, to yana mai da abin da ya sallata kahin ya wanke din? Amsa ce wa adama salla, yana mai da duk sallolin da ya yi qabla hu kahin wannan wankewa. Ya yi wanka ya bar lum'a, idon shi ya ga lum'a, kuma sai ya mance bai wanke ba, sai da ya yi sallah sallah ɗaya biyu ko uku ko 10, yanzu sai da ya sake tunawa ai ashe ya bar lum'a, to ya wanke iyakan lum'an nan ya sake sallolin da ya yi. Tambaya ta gaba, kaifa in akharahu ba'da dhikri, to bayan ya ga wurin, ya ga lum'a ga jikin shi, sai ya manta bai wanke ba, sai can kuma ya tuna, da ya tuna yanzu kuma sai ya jinkirta bai wanke ba, yaya lamarin? Ina fata muna ganewa. Ya bar lum'a ga wankan shi, sai ya ga lum'a, to da ya ga lum'a kahin ya wanke kuma wani abu ya gita mai ya mance, to sa'an da ya tuna eh ashe ya ga lum'a ga cikin shi, yayi gaugawa ya wanke wurin.
To yanzu ya ga bai yi gaugawa wankewa, ya tuna bai yi gaugawa wankewa ba, ya ɓata lokaci. Wa in akhara, idan ya jinkirta, ba'da zikrihi, bayan tunawan shi, batala gusulu, yanzu wankan shi ya ɓaci. Sa'an da zai koma tunawa na biyu, to yanzu ya sake wankan janaba gaba ɗai, ya sake kuma sallolin da ya yi. Tambaya ta gaba: kaifa in kana al'udu aw al-lum'a fi a'dha'i al-wudu? To yaya lamarin yake in kana al'udu, in gabatan da ya bari bai wanke ba, kaman kunnuwan shi da bai wanke ba, ko ya bar kai bai wanke ba, aw lum'a, ko kuma lum'a wani wuri inda bai taɓa ruwa ba, ya bar shi cikin wajen wankan janaba, fi a'dha'il wudu, idan ya zan wannan wuri da ya bari cikin gaban arwalla ne, kaga kunne yana cikin gaban arwalla. In ga kafa ne lum'a take, kafa tana cikin gaban arwalla iyaka inda aka wanke. In ga hannu ne, ga wuyan hannu cikin gaban arwalla ne ya bar lum'a. To yanzu fa in kana fi a'dha'il wudu'i, in wannan lum'a ko gaba cikin gaban arwalla ne, wa sadafahu ghaslul wudu'i, sai ya zo arwalla, wankin arwalla ya daidai da wannan wuri, ya wanke wannan lum'a da ya bari, ajza'ahu, ya isan mai, ba sai ya koma wato a wani wankewa ba. Sai dai in ya yi sallah kahin wannan alwala, to ya sake sallar nan da ya yi kahin wannan alwala da ya yi. In ko dama bai yi sallah ba, sai kuma ya biyo da arwala ya wanke wurin, to shikenan, yanzu babu wata matsala. Sai fa'ida. Addalku, cuɗanyawa da anka ce, huwa massul a'dha'i, shine shahon gabbai, ba'da sabbil ma'i, bayan ya zuba ruwa a cuɗanya, alaiha, bayan ya zuba ruwa ya murza akan gaban, hatta ya tahaqqaqa, har ya tabbatar da wusulal ma'i lil basharati, saduwan ruwa ga fatar jikin shi, ya murza ya tabbata ruwa sun sadu ga, sun kai ga fatar jikin shi. Wannan shine cuɗanyawa. Ta'mimul jasad bil ma'i, shi ko game jiki da ruwa, huwa an ya ta'ahhada, shine ya bibiyi kulla jasadihi, dukkan jikin shi, hatta ma gara, har abin da ya faku minhu, daga gare shi, abin da a ɓoye shine ma gara. Misalul ibdi, ya kawo misali, kawai misali hammata, kaga ai ɓoye take, sai ka soka da hannun shi ka wanke. Wal jafani, ko kuma kogon ido, mutum idon shi na da kogo, ko kuma wasu mutane fata idon jikinsu ta sama tana da naɗi naɗi, to mutum ya tabbata ya murza, ya sa yatsan shi ya murza, ruwa sun kai ko ina, kada ya zama wani naɗi sanyin ruwa bai kai gare shi ba. Wal uzunaini, ko kuma cikin kunnuwa, kunnuwa na da loko loko da naɗi naɗi, mutum ya tabbata wajen wanke fatun kunnuwan shi ya biya da yatsan shi ko ina ya wanke, bai bar wanda bai samu ruwa ba. Wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da haka nan. To abin da ya kama da waɗannan dai ambata shine kogon cibiyarka. Cibiyar wasu tana da ɗan gurbi, cibiyar wasu ko ta ɗaga, ta yi kama ta ɗaga kenan, tana ɗan tudu. To wanda cibiyar shi take da tudu ba matsala, da hannun shi ya biya wurin shi kenan. Amma wanda cibiyar shi take da gurbi, to ya sa kan yatsan shi cikin gurbin wannan cibiya ya murza, ya zama ya samu ruwa, kai ya zama akwai wani wuri inda bai samu ruwa ba ga jikin shi cikin wankan. To sai tamrini, auna fahimta, ya gani ka gane darasin da ka karanto. Sai ya ce bayyin fara'idul gusuli, bayyana muna farillan wanka guda nawa ne, kuma da wani da wani. Na biyu, mayyiz baina sunan wudu'i wa fada'ilihi. Wato nan wanka yake so ya ce, sai ya ce wudu'i. Bayyin baina sunanil gusuli wa fada'ilihi, bayyana muna sun bayyana, kai bayani, ka rarrabe tsakanin wato sunnonin wanka da kuma mustahabban shi. Nan sunanul gusul yake so ya ce, sai ya ce sunanul wudu'i. Kayi muna bayani, tunda maganar wankan janaba ake gai, kayi muna bayyin, mayyiz, kai ka rarrabe baina sunanul gusuli, tsakanin sunnonin wanka, wa fada'ilihi, da mustahabban shi, mi bambancin su. Wannan shine ainihin ƙarshen wannan darasi da kuma tamrinin shi. Sai fasali mai biyo mai shine fasalun fi bayanin ma la yahillu lil junubi, fasali cikin bayanin abin da bai halatta ba ga mai janaba. Tambaya ta farko: mal ashiya'u allati la tahillu lil junubi? Menene abubuwan da ba su halatta ba ga mai janaba? Amsa ita ce: la yahillu lil junubi dukhulul masjidi, bai halatta ba ga mai janaba ya shiga masallaci. Wala qira'atul qur'ani, bai halatta ba ya karanta alqur'ani yana da janaba. Illa al-ayata, sai dai aya guda, wa nahwaha, ko abin da ya kama da aya, shi ma litta'awuz, domin neman tsari, wa nahwihi, da abin da ya kama da shi. Kaman abin da ya kama da shi ne, kana da janaba, kana son ka hito daga cikin ɗaki da dare, kana iya karanta wata aya don neman tsari ga sharrin shaidanu. Ko kuma kana da janaba, sai wani ya karanta aya Qur'ani ba daidai ba, kana iya gyara mai, Ko da yake kana da janaba, don gyara alqur'ani ka bar shi ta faɗi da banna. Wannan shine wani hawihi. Na'am. Sai tambaya ta: hal yajuzu liman la yaqdiru ala al-ma'i al-barid an ya'ti zawjatahu? Shin ya halatta ga wanda bai iya wanka da ruwan sanyi ya kusanci matar shi? Amsa ita ce wala yajuzu, bai halatta, liman la yaqdiru ala al-ma'i al-barid, ga wanda bai iya taba ruwan sanyi, an ya'ti zawjatahu, ya kusanci matar shi, hatta yu'idda al-alata, sai ya tattali kayan aiki. Kayan aiki, illa an ya talima, sai dai in wanka na, falashi alai, babu komai. Kayan aiki shine tare da tukunyar da zai dafa ruwan, da itace, da ruwan, da wuta, su ne kayan aiki a nan. Allah ya sa mu gane, kuma nan za mu dakata. Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu, amfani wasu ka saurara. Idan akwai kuskure ciki, Allah shi yafe muna. Sai kuma darasi na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.